Mafi yawan abin da ya same mu a yanzu rashin amana ne. Idan mutum yana da kuɗi ya kira waɗansu ya ce ku zo mu haɗa kai, ka iya wata sana'a, ga kuɗi ka zo ka yi. In ka zo ka yi, a raba riba, kai ka samu kaza, ni in samu kaza. To in aka zo in sha Allahu, in ba Allah ne kiyayewa ba, to za a rabu da wato duwatsu a hannun riga, uwa kuturwa kaka mayya. In ka ɗauko abin tuƙi ka ba mutum, sai ya ƙoƙari ya kashe shi, wani ma sai ya cire injin sai je sai tsoho ya saka. To shi sa waɗannan abubuwan suka dame mu. Idan za ka ɗauko lebura ya maka aiki, to sai dai ka yi masa keke da keke, in ba haka ba wato zai ta maka almundahana ne, ya daɗe ina kwasa kuɗinka amma aikin da ya maka ba mai yawa ba. Wannan ya cuci mutane a wannan yanayin zamanin da muke ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato ba masu kuɗi kaɗai ba, masu mulki me ya kamata su yi shine na farko. Don mai kuɗi da talaka da a ƙarƙashin sa ake. Ko Ubangiji sai ya tambaye subhanahu wa ta'ala. Shi kansa kuɗin da ake amfani da su suke buga shi. Saboda haka ya kamata waɗanda Allah ya danƙala gama al'umma a hannunsu su san abin da za su yi na farko don su sauƙaƙa wa al'umma yadda rayuwa take. Duk inda mulki yake, in ana so a zauna lafiya, abin da yake yi na farko zai yi ƙoƙari ga ko ta wace irin fuska abinci bai fi ƙarfin talakawa ba. Abu na biyu, magani ba shi da tsada, bai fi ƙarfin talakawa ba. Abu na uku, transportation yana da sauƙi, bai fi ƙarfin talakawa ba. Abu na huɗu shine accommodation, gurin zama ya zo yana da sauƙi. Wannan shi ya kamata masu mulki su mai da hankali su duba su ga cewa abinci bai fi ƙarfin mutane ba. Kula da lafiya, kiwon lafiya bai fi ƙarfin mutane ba. Ababen hawa na zirga-zirga ba su fi ƙarfin mutane ba. Gurin da za a kwana bai fi ƙarfin mutane ba. Wannan shine abu na farko. Sannan su ko masu abin hannu, abin da Allah ya ɗora musu shine taimakon mutane. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara cewa duniya ba za ta zama kowa mai kuɗi ba. Wani yana da kuɗi, wani ba shi da kuɗi. To wanda yake da kuɗin shine zai wakilci Ubangiji subhanahu wata'ala ya ciyar da waɗanda ba su da shi a madadin Allah subhanahu wata'ala. Talaka zai san cewa yana da Ubangiji wanda ya shar'anta shari'a. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala in ya mutum ya ɗauka ibada ɗaya, Ubangiji zai iya ninka masa sau 700, kuma zai iya ninka masa ninkin ba ninkin da ba shi da iyaka, ya danganta da irin abin da yake da shi na ikhlasi. Kuma abin da ya kamata a yi in an zo a tsarin musulunci, mutum ya fara kula da iyalinsa tukunna. Sannan na biyu ya kula da danginsa na uwa da na uba. Sannan na uku ya kula da maƙotansa. Na huɗu ya kula da miskinai wanda ba su da shi. Sannan ya kula da marayu, ya kula da matan da aka mutu aka bar su da yara. Sannan ya kula da marasa lafiya wanda suke asibiti ko kuma waɗanda suke cikin gida ko da suke a tsaitsaye. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Saboda haka a wannan lokacin ne ake neman rahama, a tashi tsaye, abu Ubangiji subhanahu wata'ala, kowa gwargwadon abin da Allah ya hore masa shi zai yi. Mai abin hannu da yawa ya yi, wanda ba shi da shi gwargwadon abin da yake da shi shi ma ya yi. Idan mutum ya yi tuwo ya samu ɗan wani abu sai ya bayar. Musamman akwai abin da ake kiransa as-sadaqatun nafila, wadda ita a ƙasarmu a kansa ake tafiya, kuma ya kamata yanzu a ci gaba da yi, waɗansu dai su ne. Meye sadaqatun nafila? Shine duk mai sana'a lokacin da ya gama sana'anta abin sana abinci, to akwai wani ɗiba da zai yi, wannan daman shi zai fara barwa na sadaka. Wacce duk ta yi tuwo malmalar farko kafin ta fara sayarwa za ta ware wa Allah ta ce wannan ta sadaka ce. Wacce ta ɗana ƙosai zubin farko za ta ɗiba ta ce wannan na Allah ne. Wacce ta toya waina za ta yi haka, mai funkaso za ta yi haka, wacce ta dama koko za ta yi haka, wacce ta dama kunu za ta yi haka, wacce ta yi dambu za ta yi haka. Wanda ya yi tsire zai ɗauki ko da tsinke ɗaya fara bayarwa. Wanda yake da gidan kaji suka yi ƙwai zai fara ɗaukan wani adadin kiret a kullum ya bayar. To in akwai irin waɗannan abubuwan, to matsatsin rayuwa ba zai samu mutane.
To, na farko abin da talaka zai yi shine farko ya fara zama yana da ƙana'a, wato wadatar zuci. Ya zama yana da wadatar zuci kuma ya zama mai gaskiya, shi ma mai amana. Mafi yawan abin da ya same mu a yanzu rashin amana ne. Idan mutum yana da kuɗi ya kira waɗansu ya ce ku zo mu haɗa kai, ka iya wata sana'a, ga kuɗi ka zo ka yi. In ka zo ka yi, a raba riba, kai ka samu kaza, ni in samu kaza. To in aka zo in sha Allahu, in ba Allah ne kiyaye ba, to za a rabu da wato duwatsu a hannun riga, uwa kuturwa kaka mayya. In ka ɗauko abin tuƙi ka ba mutum, sai ya ƙoƙari ya kashe shi. Wani ma sai ya cire injin, sai je sai tsoho ya saka. To shi sa waɗannan abubuwan suka dame mu. Idan za ka ɗauko lebura ya maka aiki, to sai dai ka yi masa keke da keke, in ba haka ba wato zai ta maka almundahana ne, ya daɗe ina kwasa kuɗinka amma aikin da ya maka ba mai yawa ba. Wannan ya cuci mutane a wannan yanayin zamanin da muke ciki.